Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bata daɗe cikin gidan ba ta juyo. Mota ta gani gefen gidansu, Mami ce a ciki ita da saurayinta. Har za ta wuce ta hango kamar guy ɗin nan da ya tsare ta ɗazu cikin school. Tsayawa ta yi ta kalle shi sosai, tabbas shi ne. Idan haka ne dole ne ta faɗa wa Mami domin idan wani abin ya same ta, ita ma ya same ta. Shiga gida ta yi, Mami bata shigo ba sai kusan ƙarfe 9:30. Tana shiga gida Husna ta shiga ɗakin anti, zaune ta same su ita da anti. Zama ta yi ta ce, "Mami, ina son mu yi magana da ke." Cikin sakin fuska ta ce, "Ina jin ki, Mami." Ki rabu da wannan gayen, wallahi ba son ki yake yi tsakani da Allah ba. Haɗe girar sama da ta ƙasa Mami ta yi ta sha kunu, tana faɗin, "To fa, saboda me zan rabu da shi? A kan me za ki ce ba ya so na? Kawai dai kin ce in rabu da shi ne saboda hassada. Hassada kuma Mami? Kai Mami, kada ki yi min mummunan fahimta mana. Ba na son abin da zai faru da ke. Ki kira Ba na son abin da zai faru da ke ne. Ki rabu da shi kawai." Mami ta ɗora ƙafa ɗaya a kan ɗaya ta ce, "Oh, na gane, to bari ki ji. Idan taimako na ne, ba na son taimakon naki. Idan shawara ce kuma, ki riƙe ta, za ta yi miki amfani. Amfanin da kuma zai zo kanki wata rana, kin ji? Saboda haka kawai ki rabu da ni. Ba ma buƙatar ki. Wai ke kin ɗauka duk wani sanya idonki da kike min, I'm not aware, I'm aware, kawai ina barin ki ne. Kin san saboda me? Idan ma son sa kike yi, ƙwalelanki." Ya isa haka Mami. A kan na faɗa miki gaskiya shine har kike using trash word a kaina? Ko ki ƙi, ko ki so. Ni ɗin ‘yar uwarki ce ta jini, gaskiya ce dole na faɗa miki. Ba na son ta, to ki fita a harkata. Don ke naki mijin ya mutu. Ni ma auren za ki hana ni? Kin ga na samu wanda ya fi naki? Kin ga na samu wanda ya fi naki na baya ko? Kafin ta rufe baki Husna ta ɗauke ta da mari tana faɗin, "Ba zan ɗauki cin mutuncinki da rashin mutuncinki a kan Yaya Umar ba." Anti wacce tun da suke magana ba ta sanya baki ba sai yanzu ta juyo kansu. "Husna, ba ki da hankali ne? Shi ne za ki ɗaga hannu ki dake ta? Amma anti, ba ki ji me ta faɗa ba ne? Yaya Umar fa take son sanyawa cikin zancenta. An sanya shi ɗin, shi wane ne da ba za a sanya shi ba?" Tashin muryar Mami wacce take huci tana faɗin, "Wallahi Mami zan tattaka ki a ɗakin nan kika ƙara wannan zancen. Dakata, na ce dakata tunda ba ki da kunya." Anti ta faɗa, "Ina ruwanki da saurayinta? Ta taɓa shiga harkarki ne? Husna, ba na son haka." To amma shi kenan anti, ita ba za a faɗa mata gaskiya ba? Ta ce ba ta so, ana dole ne? Yau na ji ikon Allah, ba a dole kam. Ta faɗa tana miƙewa. Muryar Mami ta tana faɗin, "Mahassadiya kawai. All those gossip da nake ji kina yi ashe gaskiya ne, sai yanzu kika fito da halinki." Juyawa anti ta yi ta ga Mami tana faɗin, "Mami." Juyawa anti ta yi ga Mami tana faɗin, "Mami, ba na son rashin kunya fa. Kin ga na yi mata magana, ki shiga hankalinki." Turo baki ta tana faɗin, "To ai anti gaskiya na faɗa, magulmaciya ce. Ita lokacin da Yaya Faruk ɗin suna gida ɗaya Allah kaɗai ya san abin da suke yi." Husna har ta kai bakin ƙofa ta ji muryar Mami tana faɗin haka. Juyowa ta yi sai da ta ba ta maruka kyawawa guda biyu. Ba ta sauke hannunta ba anti ta ɗauke ta da mari. "Husna, ashe ba ki da kunya? Na ce kada ki yi abu ki yi kuma har da mari. Wallahi Allah idan na sake ji kin sanya bakinki a zancen Mami da saurayinta, I will deal with you." Waro idanuwa Husna ta tana faɗin, "Anti, anti, a kan Mami za ki ce za ki yafe ni? Anti, anya ke kika haife ni?" Husna ta faɗi wannan magana cikin ƙunar rai da kuma ɗaga murya. "Wallahi anti, ki gyara.
Za ki ja tsana tsakanin yaranki ƙiri-ƙiri kina nuna kin fi son wasu a kan wasu. Anti, ni kike cewa za ki yafe? Duk wannan maganar da take yi hannunta yana kan kuncinta wajen marin. Miƙewa ta yi tana kuka za ta fice a gidan. Husna, dawo nan. Anti ta faɗa, dawo ki zauna mu yi magana. Ba zan dawo ba anti. Zan je na tabbatar da ko ke ce kika haife ni. Ban yarda mahaifiya za ta haifi ɗiya ba kuma ta zauna tana mata irin wannan halayyar. Jikin anti ya mugun sanyi ta ce, ko wajen wa za ki je Husna? Ni ce na haife ki. Ke kika haife ni? Kai ina. Kenan kasancewa ta 'yar fari ne sanadin wannan kulawar? Tana kuka take faɗin, gaskiya anti yanzu na fara shakku akan wannan lamari. Zan kira yaya yanzun ya faɗa min mahaifiyata. Tana faɗin haka ta fice, ita kuwa anti cikinta ya ɗori ruwa. Domin ta san idan yaya ya san wannan zancen matsaloli za su taso da yawa. Husna tana kuka ta fice daga gidan baki ɗaya ta nufi gidan Umma. Da gudu ta buɗe gate ɗin gidan ta shiga. Ba ta tsaya rufewa ba ta nufi falo ɗin gidan, cinyar Umma ta zube tana kuka cikin tashin hankali. Umma ta ɗaga ta tana faɗin, haba Husna, menene ya faru haka? Ba abin da Husna take furtawa sai na shiga uku, Umma I'm done. Me ya faru har kike faɗin kin shiga uku? Maza tashi ki faɗa min kin ji, ki daina kuka, idan ba haka ba ni ma zan shiga tashin hankali. Tashi ta yi lokacin ta daina kukan. Sai faman sheshsheƙa da take yi, Umma ta sanya hannu tana wiping ɗin hawayen da suke kan fuskar Husna. Ta ce, Husna, ki tsaya da kukan haka. Shiru Husna ta yi tana jan zuciya amma ba ta iya cewa komai ba. Dafa shoulders nata Umma ta yi tana faɗin, don Allah ki yi magana Husna. Kada ki bar shi cikin ranki kin ji? Wasu hawaye masu ɗumi suka fara rolling a kan cheeks nata ta ce, Umma, na shiga uku. Anti ta tsane ni. Allah zai kama ni da laifi. Na ɗaga muryata a kan Umma. Allah zai kama ni da laifi. Na ɗaga muryata sama da tata. Umma, na shiga uku, kada Allah ya hukunta ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da Umma take faɗi, lallai Husna, you made a mistake. Ta yaya antinki tana faɗa kina faɗa? Ita fa mahaifiyarki ce. She is your mother. Me ya kai ki? Kada fa ki manta duk duniya ba ki da wanda ya fi ta. Ko da duka duniya ne za su taru ba za su taɓa miki rabin son da za ta miki ba. Hawaye na kuranya a fuskar Husna ta ce, Umma, ta tsane ni. Husna, kar ki ƙara cewa haka, mahaifiyarki ce fa. Kin taɓa ganin uwar da ta haifi ‘yarta sannan kuma ta tsane shi? Hakan ba zai taɓa faruwa ba. Idan kuma hakan ya faru, akwai wani dalili. Umma, yanzu kina nufin akwai wani dalili da ya sa ta tsane ni? Umma, to me na yi kenan? Me na yi mata? A'a Husna. Ta yaya za a ce uwa ta ɗauki cikin ‘yarta tsawon wata 9, sannan a ce akwai tsana? Husna, kin san haihuwa kuwa? Kin san azabar da uwa take ji wajen haihuwa? Kin san ɗawainiyar da mahaifiya take yi da yaronta kuwa? Kawai ki ɗauka ke ce kina da ciki daga sperm ya dawo blood, from blood to gudan tsoka, sannan to woman ya tsaga jikinki ya fito. Ta yaya uwa za ta ƙi wannan abin da ya kasance da jininta ya rayu na tsawon wata 9? Suna yin numfashi ne a tare domin numfashinta shi ne na yaron, sannan kuma ki yi tunanin tsana? No Husna. Gata take yi miki, za ki ga hakan a gaba. Ko da kin je gidan mijinki. Umma, na shiga uku, yanzu za ta yi fushi da ni ko? A'a Husna, ba za ta yi fushi da ke ba saboda fushin uwa baya tsanani akan abin da ta haifa. Uwa ce wadda ko da gabaki ɗaya duniya ne za su haɗu, ki yarda da ni Husna, mahaifiyarki tana son ki. Wani irin marayan kuka Husna ta saki ta ce, shi kenan Umma. Duk wannan abun na yi closing idanuwana na faɗa mata magana. Tana kaiwa ta ƙara sanya kuka. Husna, ya isa haka. A'a Umma, kina faɗa kawai don kawai ki kwantar min da hankali. Kin san azabar da uwa take ji wajen haihuwa. Umma, amma wanda za a iya buɗe baki ya faɗa wa mahaifinsa baƙin magana, ai gaskiya akwai ruɗani. Haka ne Husna, amma shekaru nawa kuna tare? Ai ba ki taɓa yin hakan ba sai yau. Ok Husna, na ji, amma kin san Mutane da dama suna yin wannan kuskuren na aikata haka, ke dai kada ki sake maimaita abin da kika yi, kin ji? Girgiza kai Husna ta yi ta ce, na ji Umma. Shiru ne ya ratsa wajen. Umma, Husna ta kira sunanta, na'am ɗiyata. Umma ta amsa. Umma ta ƙara kiran sunan, ki faɗa mana Husna, ki daina barin abu cikin zuciyarki. I really feel bad for behaving like that. Eh, haka ne Husna. Wasu suna yin haka ga iyayensu. Umma, insha Allahu ba zan sake ba. Ba zan ƙara ɗaga muryata a kan nata ba. To Husna, dama ba ki taɓa ba sai yau, kada dai ki sake, kin ji? Gyaɗa kai Husna ta yi ta ce, to Umma, amma Husna, me ya kai ki haka? Na san ba shiga harkar wani wani ne da ke ba. Amma Umma, mami ce, akan mami ce. Na san za a rina Husna, ki ƙara haƙuri kin ji? Limshe idanuwa Husna ta yi, Umma ta leƙa fuskar ta ce, Husna, bacci kika yi? A'a Husna ta ba ta amsa. To maza tashi na raka ki ƙofar gidanku ki ba ta haƙuri kada ta kwana tana ɓacin rai. Babu kyau. Miƙewa Husna ta yi, Umma tana biye da ita, da ke dare ya yi sosai. Don haka ya sa har ƙofar gida ta kai ta sai da ta shiga kafin nan ta juya. Tana shiga ta wuce ɗakin anti, zaune ta same ta ba ta yi bacci ba. Tsugunnawa ta yi gabanta ta ce, anti, don Allah ki yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba, ki yafe ni. Kallon Husna anti take yi, ita kanta ta san Husna tana da tarbiyya, ko kaɗan ba ta son ɓacin ranta, amma ita kuma kullum sai ta ɓata mata. Ya wuce Husna, tashi ki je, kar ki sake, ki zama mai riƙe girmanki kin ji? Kada ki bari raini yana shiga tsakaninku da ita. Gyaɗa kai Husna ta yi, ta ce tashi ki je ki kwanta, dare ya yi. Miƙewa ta yi jiki babu ƙwari ta fita zuwa ɗakinta. Da sassafe ta shirya zuwa school, Salama ta yi wa anti ko karyawa ba ta yi ba ta fice. Ta samu dogari ƙofar gida yana jiranta. Mamaki ne ya kama ta gani irin sammakon da ta yi, amma kuma ta same shi ƙofar gida. Gaida ta yi ba ta amsa ba. Ta mayar masa da gaisuwar. Shi ma bai amsa ba ya buɗe motar ganin ita ta nufa. Shiga ta suka lula school, ko da ta je ta 12 p.m. ana gama lecture, yunwa ta fara addabar ta. Restaurant ta shiga ta yi odar abu mara nauyi, tana zaune ita kaɗai ce a kan bench ɗin. Hankalinta kwance ba ta damuwa, ba ta damu da kowa ba. Babes na course ɗinsu ne suka shigo. Kawar da kanta ta yi kamar ba ta ga shigowarsu ba, tsaki ɗaya daga ciki ta ja. Tana faɗin, wannan yarinyar na tsane ta, Allah tana ban haushi. Sai shegen girman kai. Ɗayar ce ta amsa tana faɗin, ke da kika san da zamanta ke. Ke da kika san da zamanta ma kenan. Amma ni kam ban damu ba ko tana raye ko kuma akasin haka ba. Karima ce ta kalle su ta ce, haba ku kuwa, ai kun san ba lallai ne idan tunda tana da magana ba, yanzu haka kawai akwai mutanen da ba sa son surutu. Tsaki ɗaya ta ja tana faɗin, ke kam ai ban san me ta yi miki ba, kwata-kwata kin zama wata sakarya a kanta. Shiru Karima ta yi, bayan sun zauna Karima ta tashi zuwa tebul ɗin Husna, gaisawa suka yi cikin ɗan sakin fuska ta ce, Asma'u, wai me yasa kike separating kanki ke kaɗai ne? Ko da yaushe kin fi so ki kasance ke kaɗai, ya kamata ki zama friendly da mutane saboda yanayin rayuwa. Kin ga yanzu har an fara magana ana faɗin kina da girman kai, wanda hakan is totally wrong. Kai Husna ta ce. Ita kuwa Karima ta ci gaba da faɗin, please ki tashi mu je can mu zauna. Dariya Husna ta yi ta ce, Karima kenan. Karima kenan, they don't like me. Kuka ban damu ba. Kuka ga ban damu ba saboda Kuka ga ban damu ba saboda ni ba na son shiga rayuwar kowa. Na fi so in yi rayuwata ni kaɗai, saboda haka ki gaya musu ba na buƙatar su. Saboda haka kowa ya yi abin da yake gaban shi. Shiru Karima ta yi ta ce, alright Asma'u, na ga kamar ba kya son kowa ya raɓe ki, insha Allah. Ni ma I will try the best I can to stay away from you. Girgiza kai Husna ta yi ta ce, Karima, ba za ki fahimce ni ba ne. Ba na son saka ki cikin rayuwata mai ƙunci ne. Na ga kullum kina enjoying kanki, idan ma shiga cikin rayuwarki ne ba za ki gane ba saboda ƙuncin da ke cikinta.
Abu ɗaya da na san zan iya faɗa miki shi ne a ranar da aka ɗaura aurena da mijina, a ranar da aka ɗaura aurena da mijina ya rasu. Duk da babu tabbacin rasuwarsa, amma kuma hakan ne ya faru. Ba na jin zan sake yin farin ciki. Shi ya sa ba na son sanya ki ciki domin kullum za mu yi ta zaman kurame ne ni da ke. Ba na son magana sosai domin ban da ita. Kallon tausayi Karima take yi mata ta ce, "Ayya Asma'u, sannu kin ji?" Murmushi Husna ta yi mai ciwo ta ce, "Babu komai, ki yi haƙuri, rayuwa ce. Za ki ga kamar komai bai faru ba." Kayya Husna ta faɗa, tana kallon Karima. Dariya Karima ta yi ta ce, "Allah kuwa na faɗa miki. Lokaci kuma zai zo za ki ce na faɗa." Murmushi Husna ta tana miƙewa ta ce, "Lokacin sallah ya yi, bari na shiga masallaci." Okay. Sai mun sake haɗuwa, Karima ta faɗi. Juyawa Husna ta yi ba tare da ta ce komai ba, domin surutun ya fara gundurarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.